إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkamu da saduwa a wannan yammaci na 13 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, kuma 23 ga watan uku, shekara ta 2024 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 13 a cikin majalisar tafsir da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Muna cikin Suratul Ahzab, za mu tashi aya ta 53. Na'am, aya ta 53. Sai dai kafin nan akwai tambayoyi da aka turo. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara basira da nisan kwana, amin." Ya ambaci sunansa, ya ce tambayarsa guda uku, biyu ce. Ta farko, akwai online job da muka shiga, sunansa Integral Ads Science. Yadda abin yake shine suna ba mu aiki a kowace rana don mu yi downloading wasu application. Suna ba mu percentage na abin da advertisers suka ba su, amma sai mutum ya sa kuɗi sannan zai fara aiki da su. Yawan kuɗin da ka sa, yawan task ɗin da za ana baka. Mun tambayi dalili akan karɓar kuɗin da kuma me suke da shi, sun ce kuɗin guarantor ne na workers don su mai da hankali, kuma ba sa komai da shi. Duk sanda mutum yake son yin resignation, za su ba shi kuɗinsa. Sun ƙara da cewa iya 'yan Najeriya suka sawa hakan, banda sauran ƙasashe. Malam, ya halatta aiki da su da kuɗin da muke samu? Na gode. To, a adatan yawanci irin wannan tsare-tsaren waɗannan cinikayya hanya ce da ake yi ta cin kuɗin mutane ba da haƙƙi ba. Don wannan kuɗaɗen da suke tattarawa, idan suka tattara kuɗaɗen, sai kuma ka ji sun ce ka yi updating. Daga ka zo za ka yi updating, shikenan sai ka ji ba su ba bayaninsu. To, amma tunda sun faɗa kan cewa wannan kuɗi suna karɓansa a matsayin guarantor, a matsayin wato lamuni, kuma cewa duk lokacin da ka fita za su dawo maka da shi, to wannan zai fita daga caca. Amma da a ce ba za ka shiga cikin wannan aikin ba sai ka ba da wani kuɗi, to wannan ya zama to caca, tunda in ka bayar ta yiwu ka samu, ta yiwu ba za ka samu ba. Saboda haka ka sayi abu wanda yake baka da tabbas a kansa da kuɗi wanda yake ka biya, to wannan kuma shine caca. Amma tunda sun ce na guarantor ne, to sai dai kawai abin da ya rage a tsaya a bincike dangane da cewa ko a tuntuɓi hukumar a hadaniya, hukumar hannun jari, SEC, Securities and Exchange Commission, don yawanci suna da bibiyar a cikin irin waɗannan, don abin da ya zamanto an yi ne don a cuci jama'a, suna a gargaɗi a kansa, sai a tuntuɓe su. Amma a zahiri in dai wannan dama dai abin da ya sa koyaushe muke gaya ma mutane cewa irin wannan tsarin bai dace da shari'a ba shine saboda abin da ya kunsa na caca.
Amma inda gaske ne cewar suna karɓar wannan kuɗi a matsayin lamuni, to amma lamuni akan lamuni za ka yi ne akan bashi ko akan wani haƙƙi naka wanda aka hana. Na'am? Eh, to a wannan ai ba zancen wai abin da wani zai ba ne don a tabbatar. Shi kansa, domin abin da ake dubawa a cikin mu'amala ma'ana ake dubawa, ba suna ba. Don mutane sun ba mu abu suna, ba kawai za a ɗauke shi ba. Ina haƙƙi da har za su ce za su nemi garanti a kansa? Menene haƙƙin? In sun shiga sun ce kuɗin garanta ne na ma'aikata don su mai da hankali, kuma ba sa komai da shi. Su mai da hankali a kan me? In ya mai da hankali shine zai samu amfani, in bai mai da hankali ba shine zai yi asara. Datarsa ce. Ba a karɓan garanti a kan wannan. Saboda haka gaskiya akwai ayar tambaya akan wannan.
Kuma an ce Najeriya kawai ake.
Kuma Najeriya kawai suka sama. Dama wataƙila 'yan Najeriya ne ma suka yi. 'Yan Najeriya ne ma suka yi, kuma saboda wataƙila sun san akwai wannan fatawar da take cewa duk wanda ya shiga cikin irin wannan, in dai akwai biyan kuɗi, to mu'amala haramun ce. Wataƙila wannan ya ɗauke hannun waɗansu waɗanda suke shiga cikin wannan harkar. To don su kewaye daga wannan shine sai suka kawo wannan. Saboda haka gaskiya wannan akwai ayar tambaya a kanta. Ni ban ga fuskar yin garanti a cikin wannan aiki maballantana a ce har za a karɓi kuɗi a matsayin garanti. Saboda haka a gaskiya a yi hattara, akwai alamun cewar wannan tsari ne na cutarwa. Sannan kuma wai dan ka yi downloading application, kana yin downloading application ko baka amfani da shi ba, ko kayi kawai kayi downloading application, masu yin talla su ne za su ba da wani abu daga ciki, kuma sai a daga ciki sai a baka. To me amfanin kai downloading din application? Wato hanya ce wanda yake za a sanya mutane su bayar da kuɗinsu kuma su rinka ɓata kuɗinsu na data a kan abu wanda yake ba shi da tabbas. Ɗan abin da mutum zai samu bai taka kara ya karya ba, amma masu shiga saboda suna ganin akwai samu, za su kawo, za su tattaru da yawa su sa kuɗinsu, lokaci ɗaya sai a neme su su rasa, sai a neme su a rasa, sun kwashe kuɗin mutane sun tafi da su. Domin su ya kamata su baka lamuni, ba kai ya kamata ka ba su lamuni ba. Saboda haka wannan abin ai hattara a kansa. Na biyu kuma akan mining ne da ake yi na coins irin su Pi, Ice da sauransu, ya halatta, ya halaccinsa yake? A huta lafiya. Eh, mining kamar yadda dai na sani, lokacin da aka yi batun abubuwan da na duba na abun Bitcoin, ban ga wani abun da yake ya haramta yinsa ba. Bal na'am. Oho, ya ji daɗi an ce mining babu.
Daɗi ya je addu'a, daɗi ya je bayanin.
Amma na sauran ban sani ba, ban san yadda ake na Pi da Ice da sauransu ba. Amma dai na Bitcoin, lokacin da na duba, na ga hanya ce wadda yake mutum zai yi iktisabin a dukiya, domin kai ƙoƙarin ka bi ka ɓata lokacinka da kuɗin lantarki da data ɗinka da za ka yi a kan wato ka haɗa wani ciniki da wani ciniki, kamar yadda ake na yadda tsarin blockchain ɗin yake. Babu abin da yake ya ci karo na shari'a, aiki ne da mutum zai iya yi in ya sa kuɗinsa da ƙarfinsa, ta yi ya samu, ta yi ba zai samu ba. Kamar mutumin da zai je ya rinka neman zinare ne, ya sa dukiyarsa, ya sa ƙarfinsa, ya sa kayan alatunsa, ya je ya kwana da kwanaki yana haka, ta yi ya samu zinare, ta yi ba zai samu ba. To kuma dama ɗaya daga cikin hanyoyi da ake samun mallakar dukiya a cikin shari'a shine a wato asab riga rigaye, wanda ya riga wajen abu da mutane suka yi tarayya suna nema. To wanda ya riga samu shi ya samu, yana da haƙƙin mallakar wannan, yana da haƙƙin mallakar wannan, wato rigaye da istihwaz da wato ya zamanto yayi babakere, ya ɗauka ya hana wani, samunsa zai hana waɗansu. To wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin almilkiya, wato mallaka a cikin shari'a. To amma na sauran ba zan iya bada ma'ana, ba zan iya bada bayani akan su ba, dan ban san yadda su nasu yake ba. To sai kuma na ƙarshe, wannan ya ce a mutum ne yana da mai aiki Kirista, kuma ga azumi, zai iya bata abinci tunda ita bata azumi?
Ko kuma ya yi baƙo Kirista wanda zai yi kwana 2 a wurinsa, kuma ga Ramadan, zai iya dinga bashi abincin safe da na rana? Eh, za ka iya mana, tunda su ba a rubuta musu yin azumi ba. Tunda su kafirai, abinda aka neme su su yi shine su soma shiga musulunci tukuna, sannan sai a wajabta waɗannan wajibai a kansu. To kuma baƙo yana da haƙƙi, sawa'un baƙon nan musulmi ne ko ba musulmi ba. Kayi baƙo wanda yake Kirista ne har zai kwana 2 a wajenka, baƙo yana da haƙƙi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa inna li zawrika alayka haqqa, baƙonka yana da haƙƙi a kanka. To daga cikin haƙƙinsa kuma shine ka bashi abin da zai ci. Saboda haka wannan idan kai haka babu laifi. Haka zalika wanda yake maka aiki, idan ba musulmi ba ne, shi ma ba za ka ce shi ma dole sai ya yi azumi ba. Kamar yadda kowa baya cin abinci ka ce shi ma ba zai ci abinci ba, bayan abin da yake wajibi ka janyo hankalinsa ya shiga musulunci tukuna. Amma idan dama kai ne kake bashi abinci, to wannan haƙƙin yana nan a kanka, ka lizimta ma kanka, sai ka bashi. Wallahu ta'ala a'lam. Alaikum salam.
Malam, me ake nufi da artificial intelligence?
Artificial intelligence, abinda ake nufi da shi shine wato sanya a wato kwamfuta ta rinka yin abin da ɗan adam zai iya yi idan aka tattara mata bayanai. Yanzu kamar idan kana so ka yi bincike akan wata rashin lafiya, ai za ka je ka tattara duk abubuwan da aka rubuta akan rashin lafiya, sannan ka fitar da sakamako. To wannan tsarin artificial intelligence shi ma abin da yake kenan, duk abin da kake so. Ko kuma kamar kana so ka rubuta huɗuba, in kana so ka rubuta huɗuba akan riƙon amana, to shi ma in ka tura masa kwamfuta sai ta fitar maka da huɗuba akan riƙon amana, ko da Turanci ko da Larabci ko da Hausa ma. Saboda za ta duba duk a cikin intanet, a ko'ina, a duk inda kwamfuta take da aka yi rubutu akan wannan, wanda ɗan adam da wuya ya yi wannan. Shi duk ta tara cikin lokaci ɗan ƙanƙani, cikin sakan sai ta fitar maka da shi. To akwai abubuwa da dama wanda wannan dai a kusantar da ma'anan ne artificial intelligence. Muna ta kiran gwamnatoci, musamman gwamnatocinmu na arewa, su zage dantse, su kashe kuɗi, 'yan uwanmu yara, samari, matasa da suke haziƙai su shiga cikin wannan al'amari, saboda yanzu duniya ta fuskanci wannan al'amari. Ingila ta zamanto so take duk duniya ya zamanto babu kamar ta, tana kashe kuɗi ba kaɗan ba. Gwamnatin Lagos ita ma ta zage dantse. To gwamnatocinmu na arewa, abin da zai tare giɓi da ke tsakaninmu da gwamnatocin kudu da jihohin kudu wajen ci gaba da suka fi mu, idan muka riƙi wannan al'amari muka kashe kuɗi a kansa yadda ya kamata. A da a Kano an yi ICT Park nan ƙofar Nasarawa, har manya-manyan kamfanin kwamfuta suka ce za su mayar da Kano ta zamanto cibiyarsu na dukkan ƙasashen Afirka domin sadarwa da sauransu. Kamfaninnika da dama suka zo suka sa hannu akan wannan. Daga baya, saboda canjin gwamnati da rashin ci gaba da abin da aka ɗora na alheri, idan siyasa ta canza ko gwamnati canza, aka ajiye shi waje ɗaya. Yau da an ci gaba da wannan al'amarin, da zai samar da damammakin aiki ga samari masu yawa. Kuma musamman muna gani yadda yaranmu Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu baiwa wajen harkar kwamfuta ɗin nan. Da za a ba su kamar yadda sha'anin informatics ɗin nan, muna gani dai abin da a wannan gwamnan Jigawa na farko Saminu ya yi na informatics da kafa kamfanin Galaxy. Yanzu kamfanin Galaxy yanzu gashi nan gwamnatin tarayya ta karɓe shi, ya zamanto abin da ake samu. Har yanzu gwamnatin Jigawa tana da kaso a ciki, amma gwamnatin Jigawa ta assasa wannan. Yanzu ya zamanto kamfani da duk ƙasar ake tutiya da shi akan sha'anin harkar ICT. To da an ci gaba da irin wannan a sanya jari akan abin da yake zamani ya kawo shi, wanda za a samu ci gaba ba kaɗan ba, abin da ya danganci kwamfuta da artificial intelligence. Idan aka kashe kuɗi kamar yadda da gwamnatocin suka kashe kuɗi a nan Kano ma da an buɗe informatics. To inda za a mayar da hankali a kansu, zai tazarar da aka yi mana a ƙasar nan zai rage mana ita, kuma zai amfani al'umma baki ɗaya.
Allah ya yi mu shugabanninmu muwafaka kan su tashi tsaye su wannan al'amari. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن، وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا، إن ذلكم كان عند الله عظيما. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن، واتقين الله، إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Allah jalla wa ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan nabi, kada ku shiga ɗakunan gidajen annabi, ɗakunan matan annabi sallallahu alaihi wasallam, illa an yu'zana lakum, sai dai an yi izini a gare ku kan ku shiga ta hanyar a tura muku da'awa, a gayyace ku, a kira ku ku zo. Ila ta'amin, in an yi izini gare ku ku shigo domin cin abinci, ghaira nazirina inahu, ba kuna masu sauraron dahuwar abincin ba, tun kafin abincin yayi ku je ku zauna kuna jira a sauke tukunya a samu. Walakin idza du'itum, sai dai idan aka kira ku, fadkhulu, ku shiga. Fa idza ta'imtum, in kuma kuka ci abincin, fantashiru, ku fice. Wala musta'nisina li hadith, kada ku zauna kuna masu ɗebewar kewa domin neman yin zance a tsakaninku ko domin jin zancen da ake a cikin gida. Inna zalikum kana yu'dhi nabi, wannan abun ya wannan zaman naku ya kasance yana cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yastahyi minkum, sai yake jin kunya daga gare ku, yake ɗaukan wannan nauyin, baya barin ya bayyana muku abin da yake damunsa saboda jin kunyar ya ce ku tashi ku tafi, kuma bayan zaman naku yana cutar da shi. Wallahu la yastahyi min alhaq, shi ko Allah baya barin faɗan gaskiya, baya jin kunya daga gaskiya, sai ya faɗe ta, sai ya kore ku ya ce ku fita. Wa idza sa'altumuhunna mata'an, idan kuma kuka roƙi, kuka tambaye su wani abin amfani, wata buƙata, wato ko fatawa ko wani abin aro ko wani abu wanda yake ake buƙatarsa na daga abubuwan rayuwa, fas'aluhunna min wara'i hijab, to ku tambaye su Ta bayan sutura, wato ta bayan hijabi, tsakaninku da su akwai sutura. Zalikum atharu liqulubikum wa qulubihim, wannan shine yafi tsarki ga zukatanku da kuma zukatansu. Wa ma kana lakum an tu'du Rasulallah, baya kasancewa a gare ku wato ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato a cikin wani abu a wani lokaci daga cikin lokatai ko a wani hali ne. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, ba kuma ya kasancewa a gare ku ku auri matansa a bayansa har abada. Inna dhalikum kana inda Allahi azima. Lalle wannan wato cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da auren matansa a bayansa, wannan abu ne mai girma a wajen Allah. In tubudu shay'an, in kun bayyana wani abu da yake da alaƙa da wato niyyar auren nasu a cikin zuciyarku, ku ji cewa kuna tunanin ku auri wata daga ciki, aw tukhfuhu, ko ma kuka ɓoye shi, fa inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. To lalle fa Allah masani ne da dukkan komai. Wannan shine da aka ambaci gidan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma aka ambaci ladabin da ya dace da waɗannan mata da kuma ladabin da ya dace da shi gidan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ba kamar kowane gida ba ne, kuma mu'amala da shi da gidan nasa da iyalinsa ba kamar mu'amala bace da sauran mutane. Kamar yanda wato mutane suna girmama iyalan jagororinsu, sarakunansu da manya a cikin al'ummarsu, to wanda ya fi cancantar wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya hana shiga gidajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina ma matansa gidaje, ya gina musu ɗakuna a gefen masallaci. Yayin da aka gina masallaci, aka gina ɗakin Sauda, aka gina ma Sauda ɗaki, sannan aka zo aka gina na Aisha, sannan aka gina na sauran matan. Haka ginin ya taho daga kudu ya yi arewa, sannan ya yi yamma. Haka ɗakunan suke. Kun ga ya taho tun daga kudu, daga jihar ƙibla kenan, inda ake tsayawa ake yin wato sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda ake ce mashabbaki. To tsakanin wajen da ɗakin Aisha radiyallahu anha akwai ɗan fili, nan ne ɗakin Hafsa, shi aka fara shigarwa cikin masallacin. To sannan sauran ɗakunan matan har zuwa inda dakalin Ahlus Suffa ɗin nan yake. To sannan kuma aka yi yamma, aka yi sauran ɗakunan. Ɗaki na ƙarshe shine ɗakin Safiya a bintu Huyay Ummul Mu'minin. To waɗannan ɗakunan Allah ya kira su buyutun nabi, buyutan nabi. A kuma a Suratul Hujurat kuma an kira su al-hujurat, innal ladina yunadunaka min wara'il hujurat. To ana ce musu al-hujuratu sharifa, ɗakuna masu daraja, saboda nan ne ɗakunan da mala'ika Jibrilu yake zuwa, kuma nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zamansa, zama na tare da iyali, wanda ba wanda yake shiga wajensa sai da izini. To waɗannan ɗakunan, malamai sun ce wai shin waɗannan ɗakunan mallakar matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ko ba mallakar su ba ne? Waɗansu sun ce mallakar su ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Amma abin da zai yi suka akan wannan ra'ayin shine ba a ci gadon su ba, ba a ci gadon waɗannan ɗakuna ba, bal ɗakunan shigar da su cikin masallaci aka yi, aka shigar da su cikin masallaci, aka yi musu mu'amala, mu'amalar waƙafi, aka yi musu kamar yanda wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da sauran dukiyarsa da ba a ci gado ba, haka aka yi mu'amalar da su, cewa dukiyarsa kamar gonarsa ta Fadak ba a ci gadon ba, sai dai abin da yake warewa na abinci da ake bama iyalansa da kuma mai yi masa aiki, haka aka ci gaba da mu'amalar da su. Sauran kuma duk sai a bar shi sadaka. To don haka haka aka ɗauki waɗannan ɗakuna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, na matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zauna a ciki gwargwadon rayuwarsu, amma su ne suke da haƙƙin zama, amma ba da haƙƙin mallaka ba. Kamar yadda mai zama a cikin waƙafi yake, wanda aka ba shi gidan waƙafi shine yake da haƙƙin ya zauna a nan har sai lokacin da rayuwarsa ta ƙare, tunda an ba shi dama ya zauna, wani ba zai zo ya fitar da shi ba. Da wannan ne ake fassara neman izini da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yayi daga Aisha da lokacin da ajalinsa ya zo, da ya san cewar raunin da aka yi masa ba na tashi ba ne, Ya ce ku je ku tambayi Ummul Mu'minin, ku je ku tambayi Aisha, idan ta yi izini abu ne ni tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar, in ko ba ta yi izini ba ku kai ni makabartan musulmi. Da aka je aka tambaye ta, ta ce to da ta yi tanadin sauran wajen domin ta ne abin ne ta ana, amma tun da Umar ya zo ya tambaya ta fifita shi a kansa, a kanta. To kaga neman izini da ya nuna kan cewa tana da haƙƙi, ko da ba haƙƙin mallaka ba ne, don ba a ruwaito cewar bayan Aisha radiyallahu anha magadanta sun ci gadon wannan, wato su ne a sauran 'yan uwanta waɗanda suka yi saura sun ci gadon wannan, ba a ruwaito kan cewa an ci gadon ta ba, kamar wato 'ya'yan Muhammad ibn Abi Bakar Siddiq ko 'ya'yan Abdurrahman ibn Abi Bakar As-Siddiq ba su ci gadon wannan waje ba. To waɗannan gidaje na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine hukuncin su. To Allah ya hana a shiga sai da sharadi, ya hana muminai su shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da sharadi biyu. Na farko, sun nemi izini, in an ba su izini ta hanyar a gayyace su, a kira su, in aka kira su, ko kuma in suka nemi izini su shigo, in aka ce su shigo sai su shigo. Na biyu kuma shine wato idan sun shigo domin cin abinci, in sun gama su tafi, kar su mayar da wajen wajen zaman hira, kar su mayar da shi wajen zaman yin hira, domin yin haka akwai cutarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala musta'anisi, ya ce kar ku zo sai dai ku ci abinci, ba ku saurara har abincin ya dahu ba. Kuma idan kun ci abincin to ku fita ku watse, kar ku ci gaba da zama. To wannan a ciki an hana waɗanda za su sa ido suna ganin lokacin cin abinci yayi, bari su je su jira abincin yayi, in abinci ya dahu, wato a ga kan cewa suna nan fakar amanta da su, don wani lokaci zai iya zamantowa da takura, amma kar ku zo sai an gayyace ku. Wannan ladabi ne kyakkyawa da aka yi. Kun ga saboda girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar da aya da har yanzu muke karanta ta kan yadda za a yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan a tsare rayuwarsa ta cikin gida, don kowane mutum yana da rayuwar cikin gida da yake buƙatar ya saki, kar a takura masa. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ɗabi'arsa ta kunya, in ma an takura masa sai ya jimuri, sai ya tahammuli, ya ɗauka, ba zai nuna ba. Ya ce ba a gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙin abu sai dai a gani a fuskarsa, amma ba zai yi magana ba, sai dai a gani. Shi ma ganin sai ga wanda ya san halinsa shine zai gane cewa wannan al'amarin abin ne wanda yake sanya masa damuwa. Kamar matan nan da ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya za ta yi wankan haila, ya ce mata in ta gama al'adar tata sai ta ɗauki wato auduga ta sanya masa turaren miski, sannan ta bibiyi, sannan ta yi tsarki da shi. Sai ta ce ya za ta yi tsarki da shi ya Rasulallah? Ya ce subhanallah, ta yi tsarki da shi. Aisha tana gani ya ji kunya saboda ta sa shi a cikin takura, ta ya zai mata wannan bayani? Ta gani a fuskarsa saboda lura da take da shi, sai ta janyo ta, ta ce ta bibiyi gurbin inda jini ya taba, ta yi mata bayani. To in ya ƙi abu sai dai a gani a fuskarsa, amma baya iya fitowa ya faɗa saboda wannan hali na kunya. Kuma kunya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana daga imani. Wato rashin jin nauyi da rashin jin kunya wannan ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum ya nema wa ɗan uwansa wa'azi akan kunya, ya ce ƙyale shi, kunya ba ta zuwa da komai sai alheri. Shi ko cewa yake kai ka daina jin kunya. Ka san dai kamar yadda yanzu muke ina ka zauna kai ta jin kunya, duk wani alheri ya wuce ka. To sai wai ya ji shi yana ma ɗan uwansa wa'azi, sai ya kira shi ya ce a'a, kunya ba ta zuwa da komai in ba alheri ba. To Allah ta'ala ya ce kada ku zauna domin wato ɗebewar kewa a ta hanyar zance, wato ku zauna kuma yadda wajen ku wajen hira ko wajen jin abin da yake faruwa a cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya zamanto lokacin bayan kun gama cin abinci sai kuma a miƙe a ta sauraro. To Allah ta'ala ya ce wannan yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai yake jin kunya daga gare ku, sai yake tahammuli, baya cewa ku tashi ku tafi. Wannan hadisan Anas wajen kusan riwayoyi kusan daban-daban har guda uku suka zo akan bayanin saukar wannan aya, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo a ƙarƙashin a kitabut tafsir, a ƙarƙashin tafsirin wannan aya. A kusan dai kissar shine ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab ya tare da ita, kashe gari an yi abinci na walima. Walima da sahabbai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin kamar ta ba. Aka yi gurasa da nama, kuma Ummu Sulaim ita ma ta kawo haisa. An san haisa ai ko? Ba kwa gani a masallaci suna raba haisa? Dabino da za a haɗa shi da garin alkama a soya, sai ka ji ya zamanto kamar wata gumba, kamar gumba. Mu mun san gumba, an san gumba ai ko? To gumbar dabino ce da alkama. Gumbar dabino da alkama sai a rinka ci haka. To ita Ummu Sulaim, ita gudumawar da ta yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan na haisa domin walimar auren Zainab, ita gudumawar da ta kawo, wanda ya nuna in aka zo walima ba laifi waɗansu su kawo gudumawa, ba a ƙyale ango shi kaɗai zai yi walimar ba, sai a ɗan kakkawo a taimaka masa, saboda santa da take ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi. To sai mutane suka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gayyaci sahabbai su shigo su ci abinci. In sun shigo sai a ce a sake kirawo waɗansu, kusan sai da dai duk wanda za a iya kira ana zici shi bai ga wani ko wanda zai kira ba. Kowa in suka zo suka ci, to in sun ci sai su tafi, sai waɗansu mutum uku su suka zauna a nan ɗakin Zainab. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya shiga cikin iyalansa, yana so ya zauna tare da su, su kuma sun zauna sun ki fita. Ya shiga ya fita, ya sake shiga ya fita, su kuma suna zaune sun kasa ganewa. Ya shiga ɗakunan matansa, suka tambaye shi, yaya ka samu amaryarka? Sai ce abin, sai ya ce ya faɗi alheri. Ya sake shiga, to sai aka zo aka gaya masa cewa ai wannan mutanen sun fita. To suna fita sai ya shiga ɗakin. Da ya shiga ɗakin sai Anas ya biyo shi, sai ya sa masa labule, ya sa masa hijabi, ya karanta masa, aka saukan masa da wannan aya. Lokacin ne aka sanya hijabi ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ba za a yi mu'amala da su ba kamar yadda za a yi mu'amala da sauran mata. Saboda haka aka tsare su, aka hana su ma, aka sanya hijabi dole ne a kansu. Shi yasa suke lulluɓe kansu ga baki ɗaya har da fuskar su. An ce rufe fuska ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, amma ga sauran matan muminai mustahabbi ne. Suka yi wannan dan a tsare martabar su saboda martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan Allah ta'ala ya fice ya halatta a yi magana da su da kuma a tambaye su wani abu, amma sai abin da buƙata ta taso. Idza sa'altumuhunna mata'an, in za ku tambaye su wani abin amfani, shine ko wata buƙata ko fatawa ko aron wani abu ko kuma wani abu wanda yake na daga na buƙatar rayuwa, babu laifi za ku iya tambayar su, amma ku tambaye su min wara'i hijab, ta bayan sutura, ta bayan sutura. Don haka suka kasance ba sa zuwa su zauna tare da su, ko za su yi fatawa sai dai su tambaye su ta bayan shinge, su tambaye su ta inda suke ji. Wannan dan isa matuƙa wajen tsare martabarsu. Allah ya ce wannan shine yafi tsarki ga zukatanku da zukatansu, wato shine abin da zai tsarkake zukatanku daga wato hatsiri, daga ɗarsuwa ta abin da shaiɗan zai ɗarsa, da kuma abubuwa na san rai da ranku zai iya janku, wanda yake shaiɗan yana gudana a cikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana. Wannan ya nuna kan cewar bai halatta wani mutum ya aminta da kansa ba Wajen ya kaɗaita tare da macen da bata halatta a gare shi ba, domin barin wannan shine yafi kyau ga halinsa, kuma shine yafi tabbatar masa da tsari da kariya. Dan bai san, saboda shaidan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yajri min ibni adam majrad dam, yana gudana a cikin jinin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana a cikin ɗan adam, kamar yadda jini yake gudana. Kana tsammanin babu komai, yanzu nan sai ya sa maka abu. Kuma in kai kana da aminci a kanka, kana da aminci a kanta, kuma ita tana da aminci a kanta, tana da aminci a kanka, ta tabbatar kai kana da aminci a kanka, kowanne akwai shaidan da yake gudana a tare da shi. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya zo don ya tabbatar da abin da zai sanya tsarki a cikin mu'amalar muminai, saboda matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kai martabar da wato bai halatta ka sanya wani abu ya ɗarsu a zuciyarka ba dangane da su, tunda an ce matan Annabi sallallahu alaihi wasallam iyaye ne mata, iyayenmu ne mata. To kamar yanda wani abu na sha'awar mace baya halatta ka bar shi ma ya ɗarsu a zuciyarka dangane da mahaifiyarka, domin babu aula dangane da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah Maɗaukakin sarki a yayi wannan umarni, ya faɗi cewa wannan ita ce hikima, wannan shine yafi tsarki ga zukatanku da zukatansu, domin babu ma'asumai, ko su matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma'asumai ba ne. Saboda haka sai aka ɗauki mataki na toshe abin da zai kai ya zuwa ga ɓarna. A shine Allah ya ce kar a tambaye su wani abu sai ta bayan hijabi. Don haka aka sami ilimi daga wajen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai yawan gaske. Aisha tana daga cikin al-mukthirat, masu yawan riwaya daga na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar waɗanda suke riwaya daga gare ta, wanda ya haɗa da muharramanta da waɗanda ba muharramanta ba. Daga cikin muharramanta akwai Urwa ibn Zubair, ɗan yarta ne, ɗan Asma'u. Akwai Alƙasim, ɗan ɗan uwanta, ɗan Muhammad ibn Abi Bakr Siddiq, ɗaya daga cikin alfuqaha us-sab'a, shi ma Urwa yana cikin fuqaha us-sab'a. Akwai Amra bintu Abdurrahman al-Ansariya, wadda ita ma ta lizimci Aisha. Amma akwai sauran wanda ba muharramanta ba, kamar Abu Salama bin Abdurrahman ibn Auf, da Al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai, da Alqamah bin Qais an-Nakhai, da Masruq ibn al-Ajda Abu Aisha. Da waɗannan sun yi riwaya daga Aisha radiyallahu anha bayan ko ba muharramanta ba ne, saboda za su iya tambayar ta amma min wara'i hijab. To sannan Allah ta'ala ya ce baya gare ku. Wannan siga siga ce ta isa matuƙa na wajen kore halacci, wato baya halatta a gare ku kowace hanya da ɗai bai halatta a gare ku ba. In aka ce wa ma kana lakum, wato bai kasance gare ku ba, wato bai kasance ku samu kanku a cikin wannan ba. Ai an kora wannan ma kan cewa ma ba halitta ba ce, bai kasance ku samu wannan ba kan wato ku cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato cutar, abin da ake nufi da cutarwa shine ku faɗi wata magana ko ku aikata wani aiki wanda zai fusata shi ko kuma ya ɓata masa, wanda zai zamanto ya ɓata masa rai, ko kuma ku sanya shi ya fushi ta abin da kuka faɗa ko kuma ta abin da kuka aikata, ko da ko wannan abin halal ne, to baya gare ku ku yi wannan. Wala kuma ku auri matansa a bayansa har abada. Baya halatta a gare ku ku auri matansa a bayansa, bayan mutuwarsa ko bayan rabuwa da su, har abada bai halatta ba. Saboda haka matan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin hususiyarsa cewa matansa ne yana raye da bayan rasuwarsa. Wannan hususiyarsa ce. Shi yasa ne ma malamai suka yi ta a tattaunawa, shin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi masa takaba ko ba su yi masa takaba ba? Babu idda a gare su, tunda idda ana yi ne dan mace ta halatta ga wani ya aure ta. To su ba za su taɓa halatta ga wani ya aure su ba. Saboda haka ta nuna ɗaya daga cikin wannan. Amma abin da yawanci mafi inganci, abin da malamai suka rinjayar shine ba su yi masa idda ba, saboda matansa ne hayyan wa mayyita, suna nan a matansa. Dan haka ba su yi masa idda ba, ba su yi masa takaba ba, suna nan a matsayin matansa.
Kuma ba za su yi abin da zai halatta su ga waɗansu maza da za su aure su ba. To sannan wannan haramcin ya tabbata ne ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ɗaura aure da su ya tare da su. Amma wanda ya ɗaura aure da su bai tare da su ba, to malamai sun yi saɓani. A mazhabar Malik ana ganin za a iya auren su. A mazhabar Imamu Shafi'i ya ce in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura aure da mace, to ba za a aure ta ba, ga wani mumini ba zai aure ta ba. Shi kuma a mazhabar Malik suna ganin kan cewa al-maqsud shine tsare alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda wannan tana faruwa ne ta hanyar tarewa, domin yayin da aka tare shine zai zamanto an sami ittila'i, an sami hange ga abin da yake na ciki na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta cikin gida. Amma wanda ba a tare da ita ba, babu wannan. Tare da cewar wanda kawai abin da yake tare da cewa akwai kissar Qutaila bint al-Ash'ath ibn Qais, wadda aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta amma bai tare da ita ba, kuma sai Ikrima ibn Abi Jahal ya aure ta. Sayyidina Abubakar ya so ya yi masa uquba da shi da ita, sai Sayyidina Umar ya ce masa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tare da ita ba, saboda haka ba ta da wannan alfarmar, ba ta da wannan hurmar, saboda haka ya ƙyale shi. To a wannan kissar tana buƙatar tahqiq, kuma insha Allah zan yi mana tahqiqi akan ta, sai dai malaman tafsiri sun ambace ta. Amma dukkan matar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya tare da ita, kuma su ne guda taran nan da ya rasu ya bar su, a gabaki ɗaya auren su ya haramta ga wani daga cikin muminai. Allah ya ce yin wannan, wato auren su bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko cutar da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abu ne mai girma a wajen Allah. Wannan ya nuna girman da Allah yake yi ma manzon, girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah yake yi, da kuma wajabta alfarmarsa a raye da bayan mutuwarsa. Don haka ne ma Allah Maɗaukakin sarki ya isa matuƙa wajen kore, wajen tabbatar da wannan alfarma, ya ce in tubudu shay'an, in ma kun bayyana wani abu na kan cewa ku je ku nemi auren nasu, har wato ku bayyana a wato son ku ga aure su, ga ku aure su, aw tukhfuhu, ko ma kun ɓoye a cikin zukatanku, fa inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. To Allah masani ne da dukkan komai, bi ma'ana ya san wannan kuma zai muku sakai. To wannan ya nuna cewar kada ma ku sa a cikin zuciyarku tunanin yin wannan auren nasu, kamar yadda ba za ku sa a cikin zuciyarku tunanin samun alaƙar auratayya da mahaifiyarku ba da sauran muharramanku. To su ma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal su suka fi cancanta ma ku sanya wannan, tun da gashi Allah ya yi narko, wannan narko ne da gargaɗi. In ma kun ɓoye, in ma kun bayyana wani abu ko kun ɓoye, Allah ya san komai. Wannan shay'an ɗin nan, in tubdu shay'an, in kun bayyana wani abu ko ma wani iri ne da yake da alaka da auren su, ko kun ɓoye wani abu ko ma wani iri ne, tunda na kira ce a siyaƙin sharaɗi, ko ma wani irin abu ne, komai kankantarsa komai girmansa, to Allah ya san komai daga ciki har abin da kuka bayyana ɗin na sha'anin aurensu ko abin da kuka ɓoye. Saboda haka wannan tahzir ne da gargaɗi. To sannan yayin da aka saukar da wannan aya ta hijabi, aka ce kar a tambaye su komai sai ta bayan sutura, sai ta bayan labule. To sai wannan ya zamanto akwai bayanin, akwai buƙatar bayani, saboda akwai mashakka gare su dangane da 'yan uwansu da danginsu, iyayensu da 'ya'yansu da matansu, da 'yan uwansu maza da 'ya'yan 'yan uwansu maza. To sai Allah ta'ala ya ce la junaha alaihinna, babu laifi a kansu wajen wato su faye hijabi fi aba'ihinna, a cikin iyayensu maza mahaifa, wala abna'ihinna, babu laifi gare su a wajen 'ya'yansu da suka haifa maza, wala ikhwanihinna, wala a cikin wato 'yan uwansu, babu laifi gare su dangane da wato ajiye hijabi wajen 'yan uwansu maza, su ne 'yan uwansu shaƙiƙai ko li'abbai ko li'ummai, wala abna'i ikhwanihinna, wala 'ya'yan 'yan uwansu maza, wala abna'i akhawatihinna, wala 'ya'yan 'yan uwansu mata, wala nisa'ihinna, babu laifi kuma gare su dangane da matansu, wato mata 'yan uwansu. Wannan matansu da ake nufi ba wai Matan muminai ba, kamar yadda waɗansu malamai na tafsiri suka faɗa. Amma abinda wato daga cikin malaman da suka rinjayar, daga cikinsu akwai Ibn Ashur, yana nufin wato mata waɗanda suke jinsinsu, to babu laifi a gare su don sun ajiye hijabi a wajen wato mata waɗanda suke su ma mata ne kamar su. Wala ma malakat aymanuhunna, wala waɗanda hannayensu suka mallaka na daga bayinsu maza da bayinsu mata. To duk ya halatta gare su, ga waɗannan, su yi zance da su ko da ba a bayan hijabi ba, su yi zance da su mubasharatan ko da ba a bayan hijabi ba, kamar yadda ya faru tare da su. Nan ba a ambaci baffa ba, ɗan uwan uba, ba a ambaci ɗan uwan uwa ba. To su ma ya nuna kan cewar sai sun yi hijabi tsakaninsu da su, ko kuwa su akwai abin da zai nuna ba su shiga, su ma suna cikin waɗannan wanda aka togace. To yawanci malaman tafsiri suka ce wannan rashin ambaton 'ya'yan 'yan uwa da 'ya'yan 'yan uwa maza da 'ya'yan 'yan uwa mata, wanda su gwaggwanni ne gare su, su 'yan uwan sun zamanto 'yan uwan ubansu kenan ko 'yan uwar mahaifiyarsu. To tunda aka ce su za su iya yin hijabi, min babu aula wanda kuma yake shi baffansu ne. Idan wanda suke su gwaggwanninsu ne da innoninsu an ce babu laifi za su iya shiga wajensu ba tare da sun yi hijabi ba, domin babu aula su kuma 'yan uwan mahaifan nasu da 'yan uwan mahaifiyar tasu. Saboda haka su ma sun shiga ciki kamar yadda wato aka togace su a ayar hijabi. Saboda haka sun shiga ciki. To sannan sai Allah kuma ya ce wattaqina Allah, ya fuskance su da khitabi, ya ce kuma ku ji tsoron Allah. Fuskantar su da khitabi wannan wato domin wato girmama sha'aninsu ne, yanda Allah ya mukhataba da su, su ji kan cewa gashi Allah ya yi zance da su mubasharatan, ya ce ku ji tsoron Allah, wato ya ku waɗannan manyan mutane, matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah kana ala kulli shay'in shahida, lalle Allah mai shaida ne akan dukkan komai, wato babu abin da yake ɓuya a gare shi. Don haka ku ji tsoronsa a ɓoye kamar yadda kuke jin tsoronsa a bayyane. To wannan shine ya bayyana girman martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tabbatar da wannan martaba ga matansa, saboda martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda suka tsare martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zaɓa Allah da manzansa, su matan sai Allah su ma ya ba su wannan martabar, aka ba su daraja, wanda yake nuna cewar kamar yadda mutanen jahiliya da mutanen sauran al'ummomi suke darajta matayen shugabanninsu, to wanda ya fi cancantar a martaba matansa a darajta su, su ne matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabbai suka kasance suna girmama su in aka tashi, da yake sun kasance bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yawan zuwa hajji. Idan za su tafi hajji, khulafa'ur rashidin sun kasance suna ware wanda zai zamanto shine zai rige, shine zai jagorancin tawagarsu. Ana gani an san wannan tawagar matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ai ladab, ba za a sake a yi abin da bai dace da su ba. Abdurrahman ibn Auf galiban shi ake sawa yake tafiya da su hajji idan za su tafi hajji, ridwanullahi alaihi. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya keɓance shi da shi a tsakankanin halitta baki ɗaya da tsakankanin annabawa. Allah ta'ala ya ce:
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu, lallai Allah da manzansa suna yin, Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bai ce ala Muhammadin ba, sai ce ala nabi, wanda wannan ya daga cikin wato darajtawa da Allah yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya ambace shi da mala'ikunsa suna salati ga annabi. Salati ma'anarsa Shine bayyana wato martabarsa da girmama sha'aninsa ta hanyar ambato a gare shi da yin addu'a ga wannan. Asalin salati addu'a kan Allah ya ɗaukaka sha'anin mutum da ake masalati ɗin, ya girmama martabarsa. To shi Allah ba zai roƙi kowa ba, ba zai yi addu'a ba. To salatin Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bayyana wannan daraja tasa da tabbatar da ita gare shi, da tabbatar da wannan martaba a gare shi. Salatin mala'iku kuwa shine su nemi Allah ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan daraja da wannan martabawa da wannan kyakkyawan ambato. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi da annaba, shi da mala'ikunsa, bai ce ma shi da mala'iku ba, ya ce shi da mala'ikunsa, shi da mala'ikunsa, don ya nuna keɓantuwarsa da shi, keɓantuwarsu da shi, da kuma kasancewar kusancinsu tare da shi wajen cewar sun yi tarayya da shi wajen yin wannan abu na girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a ce Allah yana salati kuma mala'iku ma suna salati ba, sai Allah ya haɗu tare da mala'ikun cewa duk suna salati, saboda girman ba makami ne na girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, sallu alaihi, ku yi salati a gare shi, wa sallimu taslima, ku yi gaisuwa ta miƙa wuya, wato ku yi gaisuwar aminci, amintarwa. To Allah Maɗaukakin sarki da wannan ayar ya bayyana darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wato sanya yin salati a gare shi yana ɗaya daga cikin hanyoyin samun kusanci da Allah, hanyoyin ibada da bautar Allah. Allah ya umarni da shi ko ina a cikin Alkur'ani. In Allah zai ya ayyuhal ladina amanu, da ita yake fara aya, sai a nan ne kawai aka ambace ta a cikin tsakiyar aya. To kuma maksudi shine sai an wato maimakon kun ga Allah bai ce, Allah ya ce wa sallimu taslima, amma salati bai ce sallu alaihi tasliyatan ba, sai ya yi taukidi, ya ƙarfafa salatin da abin da ya faɗa a farkon aya, cewa Allah da manzansa da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi. To ku wanda kuka yi imani, kuma ku yi salati a gare shi. Wannan kamar a matsayin ku yi salati a gare shi salati, domin Allah shi ma yana salati shi da mala'ikunsa a gare shi. Sahabbai, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Mas'ud al-Badri, cewar wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo majalisin Sa'ad ibn Ubada, sai Bashir ibn Sa'ad ya ce, ya Rasulallah, mun san yaya muke yi, yaya ake gaisuwa a gare ka, sallama shine mu ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, da kuma a lokacin tahiya. Amma salati da Allah ya ce mai maka, yaya salati, yaya zami? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shiru har sai da muka ji ina ma da Bashir ibn Sa'ad bai masa wannan tambayar ba, saboda shirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗago kai ya ce, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sannan ya gaya masa wannan sigar, ya koya musu wannan siga ta salati. To kun ga ya nuna cewar kenan wannan shirin da ya yi sallallahu alaihi wasallam ya jira zuwan wahayi ne, ya jira zuwan wahayi ne kan sahabbai Larabawa ne, sun san ma'anar salati, amma ba su yi kiyasin salati akan sallama ba. Sun san ana cewa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, ba su yi kiyasi ba su ce assalatu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk da gwanintarsu a Larabawa, sai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yaya salatin yake? To sannan ya faɗa. Waɗanda suka ruwaito sigogin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan shi a wannan hadisi na Abu Mas'ud al-Badri, akwai Ka'ab ibn Ujra, wanda hadisinsa shi ma yana cikin Bukhari, da kuma sauran sahabbai tuli masu yawa, wanda Ibn al-Qayyim ya rubuta littafi akan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai, Jila'ul Afham fi salati ala khairil anam, wato yayewar fahimta, wato yayewar hijabi ga fahimta wajen yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ayar ta nuna cewar yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne akalla sau ɗaya a rayuwa. Wajibi ne mutum ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akalla sau ɗaya a rayuwa. To sannan ana ƙarfafa yin salati a gare shi a wurare daban-daban. Daga ciki akwai a cikin sallah, wanda jumhurin malamai sun tafi akan cewa mustahabbi ne, sunna ne, illa Imamu Shafi'i da ya ce wajibi ne, wanda ya bar shi da gangan ba shi da sallah, amma wanda ya bar shi bisa mantuwa zai yi sujudu sahau. Amma sauran malamai gabaki ɗaya akan cewa salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah sunna ne, mustahabbi ne. Da kuma wurare daban-daban kamar lokacin huɗubar Juma'a, lokacin shiga masallaci, lokacin fita daga cikin masallaci, da a wurare dai sun fi guda 50 Ibn al-Qayyim ya kawo su a cikin wannan littafi nasa a Jila'ul Afham. To wajen ambatonsa ma, idan an ambace shi, akwai abin da ya nuna kan cewar a yi salati a gare shi yana da ƙarfi yayin da aka ambace shi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce marowaci shine wanda aka ambace ni a wajensa bai yi min salati ba. Amma yin salati a gare shi ko yaushe aka ambace shi, ko a wajen rubutu in an yi a rubuta, wannan sunna ce da malaman hadisi suka tabbatar da ita. Sunna ce da malaman hadisi suka tabbatar da ita, domin su suka fi kowa ta'amuli da rubuta sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ambatansa. Su ne za su zauna su yi majalisin hadisi, ai hadisai dubunnai, kuma kowane hadisi in aka zo ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an yi salati a gare shi. Shi yasa Imamu Ahmad wajen hadisin da aka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wanda ya fi kowa cancanta da ni ranar alkiyama su ne wanda suka fi salati a gare ni, sai Imamu Ahmad ya ce su ne malaman hadisi, masu riwayar hadisi, masu rubuta hadisi da riwayarsa, tunda da hannunsu sun rubuta hadisai dubunnai, banda kuma koyaushe kuma suka zo za su yi majalisi za su ambace shi. Sannan ambatonsa, a yin salati da sigar sallallahu alaihi wasallam, to shi ma ya zo daga sahabbai, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim. Asma'u binta Abi Bakr Siddiq koyaushe ta wuce unguwar Hijun, unguwar Hijun Ma'abada, wanda yanzu ake ce mata Ma'abada, ana ce mata Hijun din ma, sai ta ce koyaushe ta zo wajen nan, wa koyaushe ta zo wajen nan sai ta ce sallallahu ala Muhammadin wa sallam. A nan muka zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin hajjin bankwana. Kullum ta zo sai ta tuna, to kuma in za ta faɗa sai ta ce sai ta yi salati gare shi, ce sallallahu ala Muhammadin wa sallam. To shine wannan ya zamanto al'adar al'ummar musulmi, malamansu da gama garinsu, magabata da wanda suka zo baya, salatin da suke yin an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam shine su ce sallallahu alaihi wasallam, cewa shi wannan siga ce ta salati, ta nuna cewa magabata haka suke, kamar yadda ya zo daga wannan hadisin na Asma'u binta Abi Bakar a cikin Sahih Muslim. To wannan abu ne wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓanta da shi. Ba a salati ga wani shi shi kaɗai in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a sai dai a yi da shi taba'an, a ce sallallahu alaihi sallallahu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, a kawo sauran. Amma shi shi kaɗai a ware shi, to wannan akwai tafsir. Idan an yi ne ta fuskar addu'a, ba a mayar da ita alamarsa ba shi wannan, cewa koyaushe aka ambace shi za a ce sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ake faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan dai kawai a ce sallallahu ala fulan, to babu laifi. Kamar yadda in an kawo zakka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma salli ala ali Abi Aufa, kamar yadda ya faɗa. Kuma kamar yadda Sayyidina Ali ya ce sallallahu alaika ya Umar, ya ce yayi ma Sayyidina Umar salati. Babu laifi a yi ma wani salati musamman daga cikin sahabbai, amma ba ya zamanto wannan alamar ambaton sunansa ba.
Amma in ta zamanto alamar ambaton sunansa, kuma ya zamanto wannan alama ta zamanto alamar wata ƙungiya ce ta bid'a, to a nan wajen sai ya zamanto haramun ne a yi wannan. Kamar yadda 'yan Shi'a, 'yan Rafida suke yi tare da Ahlul Bait, sun keɓance Sayyidina Ali da yin salati a gare shi in an ambace shi banda sauran sahabbai, don su nuna shi daban yake, ya fi fifiko akan sauran sahabbai. Bayan waɗanda suka fi shi fifiko sun cancanci su ma a yi musu kamar yadda ake ma Sayyidina Ali, amma suka ƙi musu, kamar Abubakar da Umar da Uthman, suka ƙi musu saboda ƙiyayya da kuma bid'a da suke a kai. To a cikin irin wannan sai a yi inkari, kuma wannan shine aka samu na inkarin malaman da suka yi inkari akan a yi salati ga wani shi shi kaɗai, kamar yadda yake ra'ayin Malik, Imam Malik da Shafi'i da Abu Hanifa. Imam Ahmad ya ce ya halatta, sai dai shi ma ya togace in ya zamanto a alamar 'yan bid'a ne. To sallama kuwa, ita ma sallama ita ma koma bayan salati ce. Ya zo da keɓance waɗansu daga cikin magabata a yi musu sallama, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari wajen ambaton Sayyidatuna Fatima a ce alaihi salam, Sayyidina Ali a ce alaihi salam, Al-Hasan da Al-Husain a ce alaihi salam. To keɓance su suma da cewa wane alaihi salam, wannan idan an yi a kan cewar ba don a keɓance shi ba ne a tsakankanin tsaransa na sauran sahabbai, to babu laifi. Amma in an yi ne don a nuna fifikonsa da keɓantarsa a tsakankanin sauran sahabbai, kamar yadda 'yan bida'a suke yi, to ba za a yi wannan ba. To ko da an samu a cikin littattafan sunna kamar yadda aka samu a cikin Bukhari, Ibn Kathir ya yi tambihi akan cewa ta yiwu wannan shi Imamul Bukhari daga gare shi ne, kuma yana ganin wannan baya daga cikin abinda baya daga cikin koyi da 'yan bida'a. Ta yiwu kuma daga cikin masu rubutu ne, warraƙo, copyist, wanda su kwafi-kwafi suke na littafi, wanda yake an samu wannan da yawa masu kwafi, sai in sun zo saboda tasirantuwa da Shi'a, sai su rinka in an ambaci wani daga cikin Ahlul Bait sai su ce alaihi salam. To ta yi hatta a cikin Bukharin ma wajen kwafi sai su rubuta wannan, ta yi ba daga wajen Imamul Bukhari yake ba. Amma hukuncin da malamai suka bayar shine wannan, cewar idan wato ana yin wannan dan saboda abin da 'yan bid'a suke yi na keɓance waɗannan manyan bayan Allah a tsakankanin tsaransu da sa'o'insu da wanda suke falalarsu ɗaya kuma suna gaba da su a wajen falala, domin wata aƙida ta bid'a, to wannan sai a hana shi. Amma in ba da wannan ba, babu laifi a yi shi haka. To amma sunna ta riga, al'adar malaman musulmi ya riga ya gabata akan cewar in an ambaci sunan Allah za a ce azza wa jalla. Ba za a ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce Muhammadun azza wa jalla ba, duk da yana da izza, yana da jalala, amma ya zamanto wannan abu ne da aka keɓance Allah da shi. To haka ma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in an ambace shi sai a ce sallallahu alaihi wasallam. To sauran sahabbai su kuma an ambace su sai a roƙa musu yardar Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. In an ce Abubakar ko wani daga cikin sahabbai sai a ce radiyallahu anhu, ko manyan malaman musulunci, fitattun malaman musulunci, su ma za a iya ce musu radiyallahu anhu. Ba za a ambace su ba a ce Abubakar sallallahu alaihi wasallam, duk da za a iya salati a gare shi, za a iya sallama a gare shi, amma ta zamanto wannan alamar sa ce ta an ambace shi ba za a faɗa ba, kamar yadda ba za a ce manzon Allah azza wa jalla ko manzon Allah ta'ala ko manzon Allah, ba za a ce subhanahu ba, dan wannan ma ai ba ma su kawo shi a cikin misali ba, wannan ya keɓanta da Allah. Za a iya cewa ba za a faɗi wannan ba, duk da ya sifantu da waɗannan sifofin na ɗaukaka da sauransu. To haka zalika sauran sahabbai, kuma sauran malamai wanda suke gama garin ‘yan uwa malamai, ba za ka kira wanda ka ce radiyallahu anhu ba, tunda wannan an keɓance shi da sahabbai. Amma babu laifi ka ce rahimahullah ko gafarallahu lah ko makamancin wannan. To wannan yana daga cikin ladabi wanda al'ummar musulmi ta tafi a kai, to kuma shi ya wajaba mu kiyaye. To wannan aya dai aya ce mai girma, kuma a ƙarƙashinta Ibn Kathir ya kawo riwayoyi na sigogin Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya nuna kan cewar babu a wannan siga da ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce wadda shi kansa sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓan masa. Na haka babu kamarta, babu kamarta wajen yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah. Ba za inda aka ce ai salati a gare shi, ita ya ayyana kai, ba za ka yi wata sigar salati ba in ba shi ba. To tunda ko ita ya ayyana ka yi ta a cikin sallah, to babu sigar da ta fi ta falala, babu sigar da ta fi ta dacewa ka lizimce ta wajen yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu haskenta, Allah ya haska zukatanmu da haskenta. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma salli ala.